Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wai malam, an ce idan za a kwanta bacci ana son a karanta kalmar shahada kamar guda 40. Ya wannan karatu yake?
To wallahi ni dai ban san wannan karatun ba. Ilimi da faɗi.
Ita ma ta samu shakku ne mana, shi sa ta tambaya.
Eh, ni da cikin duka azkar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ban san a karanta kalmar shahada 40 ba. Misali, Annabi yakan ce bismika Allahumma rabbi amutu wa ahya. Yawwa, ko kuma Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka raghbatan wa rahbatan ilayk. Da sauransu. Da karanta su Falaki da Nasi, a busa a shafe jiki, da karanta Ayatul Kursi. Duk waɗannan sun tabbata. Da irin su Kuliya, da irin su Izazil, da irin su Suratul Mulk, Tabaraka, duka. Abinda na sani shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabinsa cewa in ka zo za ka kwanta, ka karanta cewa Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaik ragbatan wa rahbatan ilaik, la malja wa la manja minka illa ilaik, amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Yace idan ka mutu to ka tafi a sa'a. In kuma Allah ya sa ka farka da sauran rayuwa, to za ka wayi gari cikin alheri. Yauwa. To amma gaskiya ban san hadisin da ya ce ya yi kalmar shahada sau 40.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Allahu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.